Magabata yana cewa anna shaytana laqiya shaytanan, wani shaytani ya haɗu da wani shaytani dan uwansa. Faqala, sai shaydan ɗaya sai ce wa dan uwansa shaytani, mali araka shakhitan, ya na ganka duk ka rame, ya na ganka duk ka rame, ka tsumulmule, ka zama wani irin, ka zama wani iri haka. Faqala, sai ya ce da shi, inni ma'a rajulin, ni ina tare da wani mutum ne, wato wanda aka haɗa ni da shi mutum ne, in akala zakara Allah, sanda zai ci abinci sai ya bismillah, fala akulu ma'ahu, don haka ba zan samu mu ci tare ba, saboda ka cinye kayansa shi kadai ina gani. Wa in shariba, in ya zo zai sha ruwansa, zakara Allah, nan ma sai bismillah, fala ashrabu ma'ahu, ba zan iya sha tare da shi ba, sai ya sha abinsa ya ajiye ko ya shanye, ina kallo ba ni da rabo. Wa in dakhala baitahu zakara Allah, in ya zo shiga gidansa nan ma ya bismillah, don haka ka samun kasa samun shiga gidan tare da shi, fa abitu kharijan ɗari, in kwana wajen gida, saboda in kwana a waje, saboda ban samu abinci ba, ban samu abin sha ba, ban samu wurin kwana ba. Ai kaga dole a rami, dole ya rami ya zama dan tsamurburi. Ce a daga wani duk ka zama haka, ya ce kai ai na haɗu da wani mutum ne malam, shi komai sai ya faɗi sunan Allah, saboda ka ba ni da rabo a komai na shi. To shi ɗayan alama wato bulbul yake ya ƙoshi, shi yasa yake mamakin ɗan uwansa, kai ya aka yi baka ƙiba. Sai shi wannan bulbul ɗin sai ce da shi, lakin ni ma'a rajulin in akala lam yusammillah, ni dai na yi sa'a, nawa mutumin duk sanda ya zo cin abinci garam haka yake cin kayan shi, ba bismillah. Fa akulu ana wa huwa jami'an, ni da shi mu haɗu mu ci, ka san kuwa sai ya fi ka samun rabon abincin. Wa in shariba, in ya zo shan abin shan sa, lam yusammillah, baya faɗar sunan Allah, fa ashrabu ma ra'ahu, ni ma sai mu sha tare. Wa in dakhala darahu, in ya zo shiga gidansa, lam yusammillah fa adkhulu ma'ahu, baya bismillah, sai ni ma mu shige tare, kwanta in kwanta. Wa in jama'a imra'atahu lam yusammi Allah, in ya zo tara da matarsa ma baya faɗar sunan Allah, fa ujami'aha ma'ahu, yi tarayya da shi. Wannan kissa Abdurrazzaq ya fitar da ita a cikin al-Musannaf, da Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, da Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, daga maganar Abdullahi dan Mas'ud, daga maganar Abdullahi dan Mas'ud. Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid yana cewa rijaluhu rijalus sahih, wato ya inganta ta fuskar mazajen hadisin zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, shi ya faɗi wannan kissar. Wannan abin da ya zo a cikin wannan hadisi ya tabbata a hadisai da cewa idan ka zo za ka ci abinci baka faɗi sunan Allah ba, za ku ci da shaidan. In ka zo za ka sha baka ambaci sunan Allah ba, za ka sha da shaidan. In kawo nono aka ba wa Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi yana tsaye, yana abin yana tsaye yake cewa turidu an yashraba ma'aka hadha al-hir, kana so ku sha tare da wannan mage? Yace a'a. Yace faqad shariba ma'aka man huwa sharrun min, saboda ka sha a tsaye, ka sha tare da wanda ya fi shi zaka shaytan, shine shaytan. Saboda shaytan yana tarayya da mutane, yana tarayya da mutane a cikin abin da suke yi ba tare da sun ambaci sunan Allah ba. Idan ka sa Allah a ciki to shikenan ka kori shaidan. In ka sa Allah a ciki to ka kori shaidan, shaidan ba zai samu nasara a kanka ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, in mutum ya zo cin abinci bai ambaci Allah ba za su tare da shaidan. Ya zo shiga gidansa bai ambaci Allah ba, bai ambaci sunan Allah ba, shaidan zai shiga tare da shi. Haka nan in ya zo tara da matarsa bai ambaci sunan Allah ba, to nan ma shaidan zai samu nasara. Shine ma'anar faɗar Allah, wa sharikum fil amwali wal auladi wa sharikum fil amwali wal auladi wa idhum. Ko dira mun ayin mana. Eh?
Ka yi tarayya da su fil amwali, cikin dukiyarsu, wal auladi, ‘'ya'yansu. Tarayya da su cikin dukiyoyinsu su ne ci da sha. Idan har baka ambaci sunan Allah ba, sai tarayya da kai cikin dukiyarka, cikin abincinka da abin shanka. Haka nan wa fil auladi, da 'ya'ya, yayin da ka kusanci matarka ba tare da ambatan sunan Allah ba, to nan ma yayi tarayya da kai wajen samun 'ya'yan da za ku samu su zanto marasa albarka. Allah ka kiyashe.